Allah sarki, wannan bawan Allah ya kasance yana haƙon zinare ne kamar da kuke gani, kuma ya mana tambaya akan asiri wanda zai ba shi sa'a na dangane da zinare. Insha Allah Rabbi ya buƙaci aikin zinare kamar da kuke gani. Insha Allah Rabbi shi wannan bawan Allah ya kasance yana bibiyar wannan shafi mai albarka, kuma yana ganin yadda muke kawo bidiyoyinmu masu albarka, kuma ya gamsu da yadda muke bayani akan bidiyoyinmu. Insha Allah Rabbi kuma ya buƙaci, yana buƙatar dukiya akan ta hanyar zinare. Insha Allah Rabbi kuma kamar da kuke gani, kuma ya ɗauki namba ya zo ya mana magana, kuma ya mana dukkanin bayani akan buƙatar shi da dukiya na zinare. Insha Allah Rabbi kuma muka gamsu da dukkanin bayanansa, kuma muka mashi bayani akan yadda za a gabatar da aikin zinare. Insha Allah Rabbi baƙar dabba, turaren kanzul mali, insha Allah Rabbi, da kuma farin ƙyalle da hatimin hotunan tafin hannunsa na hagu da dama. Eh, kuma a gabatar da yanka, aka gabatar da lazimi, aka kuma gabatar da layoyi na wannan hatimin hoton tafin hannun nasa wanda aka fitar, kuma aka gabatar masa da aiki cikin amincin Allah, kuma sannan aka gabatar da aiki, kuma sannan buƙata ta biya. To duka ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Masha Allah, kuma ya godiya ƙwarai da gaske. Ya yi alfahari sosai sosai, kuma ya gode ƙwarai da gaske. To duka shi ma ɗin muna mashi fatan alkhairi. To babu abin da za mu ce da kowa da kowa sai fatan alkhairi. Masha Allah, musamman mutane wanda suke bibiyar wannan shafi na Ɗan Gatan Malam TV, wasu daga ƙasashe daban-daban, wasu daga jihohi daban-daban, wasu daga garuruwa daban-daban, da kuma yadda muke gabatar da aiki gare su, da kuma manya-manyan baƙinmu na faɗin duniya da dukkanin mutanenmu na faɗin duniya da suke bibiyar wannan shafi mai albarka na Ɗan Gatan Malam TV. Duka muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Kuma idan yau aka fara kallon bidiyon mu, a daure a yi subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa, saboda suke sabon asiri ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi mai farin jini mai tarin albarka na Ɗan Gatan Malam TV. Abin da ya shafi aikin dukiya, aikin jinnu, aiki da ya shafi gida. A gida ne ake yawan yin faɗace-faɗace, ko kana da matsala da matanka, ko kuma kina da matsala da mijinki, ko kuma kina kasuwanci ya tsaya, ko kuma shafar iska, duka za a iya ɗaukar namba a zo a mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi, domin samun tabbaci, domin samun ingantaccen ƙarin bayani, domin tabbatar da aiki mai inganci mai ƙarfi nan take a cikin sauƙi. To duka muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Masha Allah, sai a ɗauki namba a zo a mana magana.